Honorable, ana cikin lukutar masifa. Wallahi da sun ruɗe bawan Allah nan sai rikita shi, ya rasa ma me ke masa daɗi. Wai wannan dariya zai ne ko kuka ne yake so ya ƙwace ko yaƙi ne? Gashi dai cikin wani yanayi, gaishe shi ma ake baya ji. Yadda ka san irin yanayin da na tsinci kaina ɗin nan lokacin da na yi auren farko. Wallahi sai mu yi abu da mutum yawan ɗauka ma jiya ne. Bala harkar siyasa, kai Allah ya sauwaƙe. Kana zaman zamanka akan mambarinka da mutuncinka, ka zo ka faɗa hannun 'yan sari. Mutanen da ka gama tsitsine musu, ka kwashe musu albarka, ka kai su wuta, yanzu ka dawo cikinsu ka faɗa. To ta ya kake tunanin su ƙyale ka? Mutumin da ya yi shekara 20 ba ɗaya yana neman takarar nan, kai zuwan ka tsindum cikin 'yan watanni kawai kake so kai masa overtaking. Wai yanzu ba a yi maka adalci ba. Yanzu babbar damuwar ma tunaninsa kuɗin nan da aka harhaɗa mai na kamfen, masu kuɗin sun ce sai an dawo musu da kayansu. Sai an dawo musu da kayansu. Bayan haka nan ga 'yan hasarorin da ya yi na karkashe kuɗinsa na wasu miliyoyi da ya fara kamfen da su. Babbar damuwar ma yanzu ba abin ya ce ya canza jam'iyya ba, da ya fita bakin ƙofa ya EFCC na nan. Wallahi idan Tinubu ya manna mai EFCC suka fara tambayansa suna bincikensa har illa ma sha Allah, dan bai isa ya ce bai wawura ba. To kaga matsalar kenan ai. Dan haka in ka yarda da ingancinka da mabiyanka, to ka canza jam'iyya kawai. Akar makallahu can na ji wani ɗan son zuciya ma yana cewa wai gwamnonin arewan nan suna shirin jefa wani bom a cikin al'umma don tada zaman lafiya, za su karya zaman lafiyar ƙasar nan baki ɗaya. Bari ku ji shi.
Yanzu abin da ya faru ne a yi wannan gwamnoni wani irin bom suke so su jefa ma Najeriya. Abu ne wanda aka ce dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyyar nan ai wani ne, ai dimokuraɗiyyar nan ai mutane ne suke haɗa zaɓen da suke so. To kai gwamna ka zo ka kira wani a gefe, ka zo ka ce ka cire shi, ta za a zauna lafiya? Kuma wasu ma suna zargin cewa saya suka yi. Ka gani? To in ya tabbata haka, me kake nufi? To ya ga ba dimokuraɗiyya za a murkuɗiya za a yi kenan. To kaga sun ɗauko hanyar karya ƙasar ne. To duk wannan zalunci shi ke tafiya.
To kun ji halin 'yan son zuciya ko? Da yake su ba matsalar al'umma ce a gabansu ba. Duk irin abin da wancan tsoho na Jos ya yi na goyon bayan mulkin zalunci da irin tagayyar arewa da aka yi aka kasara ta da rashin zaman lafiya da fitintunan da suka haifar mutanen nan. Amma goyon bayan nasu suke wai ba ya masa adalci ba, don haka wannan zalunci shirin karya arewa ne. Wato wannan shine karya arewa saboda haƙƙinsa shi shi kaɗai, wanda babu cuta ma ba cutarwa. Kuma Tinubu nan, wannan shugaban ƙasar Najeriya nan, shi ya bawa duk wani gwamnan APC dama, ya ce wuƙa da nama suna hannunsu, su za su tsayar da ɗan takarar da suke so ya ba su wannan dama. To ina laifinsa a nan? Mutumin da ya shekara 20 ba ɗaya yana neman abin nan, sai wanda ya zo cikin ɗan lokaci ƙalilan. Amma dan son zuciya yanzu kuke cewa wai an yi zalunci, tunda nakun ya faɗi kawai shikenan. Ka koma kan mambarinka, asirin ka rufe. Kana can kana ɗan tattala mutuncinka saboda tsabar kwaɗayi da neman duniya. Ka zo ka ƙaƙaba ma ranka son mulki, tunda ka ɗana minista yanzu dole sai ka yi gwamna. Kuma akasari majority ma ba 'yan Gombe ne suke son sa ba. An gaya maka ga wannan, an gaya maka ƙuri'ar kan Facebook ƙuri'a ce? Dan ka samu mabiya a Facebook suna mara maka baya suna kuranta ka, shine kake ɗauka jihar ma haka za ta zo? Wallahi mabiyan media ba mabiya ba za ka rena su ba tukun sai ran da aka zo jefa ƙuri'a. Allah ya sa mu dace.